Ƙabilar da suke shan fitsarin saniya kuma su yi wanka da shi. Ƙabilu kala-kala ne, haka ma al'adun da ake gabatarwa cikin kowace ƙabila suna da yawa sosai. Idan mutum yana rayuwa a bayan ƙasa zai riƙa gamuwa da abubuwan mamaki da al'ajabi na ban mamaki, wanda ke rikitar da tunani da ke faruwa a cikin wannan duniyar. Wasu abubuwan da suke ko kaɗan ba shi da wani kyau ko burgewa, amma duk da haka babu ruwansu hakan suke gabatar da shi. Yau cikin shirin namu muna tafe muku da labarin wata ƙabila da suke shan fitsarin saniya kuma su yi wanka da shi. Kafin mu je ga ainihin cikin labarin, zan so idan wannan shi ne farkon zuwanku wannan gidan, ku duba sama, za ku ga inda aka rubuta follow, ku danna domin ku yi following ɗin wannan fejin namu. Wannan zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu kuna gani a kowane lokaci. Ƙabilar Mundari da ke Juba can arewacin Sudan, su ke wanka kuma su sha fitsarin saniya a matsayin maganin wasu cututtuka. Haka kuma wasu suna amfani da shi wajen wanke gashin kansu domin ya ƙara kyau. A sauran ƙasashe kamar Najeriya, su mutane suna amfani da kashin shanu da kuma fitsarinsu a matsayin taki a gonakinsu. Amma su ƙabilar Mundari suna matuƙar girmama fitsarin saniya, domin kuwa har wanka suke da shi ko kuma su wanke kansu da shi, domin a cewarsu yana maganin cututtuka. Don haka ko da yaushe idanun mutane yana kan saniyoyin da ke garin, daga sun ga sun fara fitsari za su zo da gudu su tara su wanke fuskarsu da shi kuma su sha. A nan za mu dakata, don haka mu tara a wani sabon shirin. Mun gode.